Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 21. Yana shiga ya ga Umma tsaye bakin mota, mai aiki na ijiye wasu kuloli a cikin motar. Umma na ganin shi ta taho da murmushi a fuskarta. Da sauri ya fakin ya fito, rungume shi Umma ta, "Ya jikin?" ta tambaye shi bayan ta amsa gaisuwar shi. "Da sauƙi Umma, ai yanzu wurinka zan zo da mun sha bamban." Ta faɗa tana kallon shi. Tsayawa kallon yadda idanuwan shi suka canza ta yi. "Habibi, menene yake damunka?" Ƙaryar da yake yi wa mutane ya yi mata. Girgiza kai Umma ta yi ta ce, "Haka nan mutum ba zai samu wannan abun ba. Ka manta kafin ka zama likita ni na fara? Don haka ka faɗa min abin da ke faruwa." Ta tambaye shi hannunta cikin nashi. Murmushin ƙarfin hali, "Ba komai Umma, kawai haka nan na ji heartbeat ɗina yana gudu. Sai kuma kawai dai bana jin daɗi sosai, shine kawai abin da na sani." Kallon mamaki Umma ta yi mishi tana cewa, "To amma wannan ai sign ne na heart attack. Me ke damun ka?" "Babu komai Umma." Da sauri ya ce, "Umma, zan je in yi wanka in kwanta." Ya faɗa yana son barin wurin 'cause ya san Umma tana iya tsare shi. Da haka tana iya binciko gaskiyar abin da ke damun shi. "A shigo maka da abincin can ko a bar shi part ɗina?" "A shigo min da su, don kwantawa zan yi, bayan na gama wanka in na tashi sai in ci." Ya amsa mata duk da ya san ko a mafarki ba zai iya shan ko da ruwa ba balle abinci. Abin da ya dame shi ya ishe shi. Nan take Umma ta umarci mai aiki ta kai abincin part ɗin shi. Ita kuma ta koma nata ɓangaren. Ayan na shiga ya kwanta kan gado tare da limshe idanuwa. Wayar shi ya ƙara fiddowa ya fara kallon pics da bidiyo ɗin Ihsan. Wannan karin bai yi kuka ba, kawai sai ya fara kallonta. Canza kwanciyar shi ya zuwa rubda ciki ya dinga maimaita bidiyon yana kallo. Ɗaya bayan ɗaya. Lallai kuwa, ya faɗa cikin ran shi. Yanayin shi gaba ɗaya ya canza. Jikin shi ya ɗauki zafi rau. Da ƙyar ya samu ya yi wanka ya kwanta, ko kaya babu a jikin shi. Rufkan shi ya yi da blanket yana addu'ar Allah ya sa Ihsan ta yi gigin zuwa gidan nan. Ihsan bata daɗe da shiga gida ba Husna ta shigo fuskar ta ɗaure. Bedroom ta shiga ta tadda Ihsan kwance, wani irin wulaƙantaccen kallo ta yi mata sannan ta ce, "Wato Halima ni zaki dizga? Dan kin ganni ba ni da saurayi? Kawai sai ki shanya ni, kawai sai gani ne kun tafi." Ta faɗa cikin fushi. Da sauri Ihsan da ke kwance bacci na neman ɗauke ta ta tashi zaune. "Ki yi haƙuri, wallahi Ayan wani irin burkakken mutum ne." Husna fashewa ta da kuka tana cewa, "Wallahi ba ƙaramin kunya kika sa na ji ba. Gaskiya gida za ni," ta faɗa abin da ta yi niyyar yi. "Don Allah ki yi haƙuri, kin san wannan bikin yana tahowa, don Allah kar ki tafi." Ihsan ta faɗa mata tana dafa shoulder ɗinta. "Ai dai mu gani," Husna ta faɗa a cikin ranta. Da ƙyar Ihsan ta shawo kan Husna ta yarda ta zauna, amma cikin ran Husna kan bata ɗau niyyar zama ba 'cause bata gan shi ba. Sai bayan sallar zuhur Ayan ya tashi daga bacci. Masallaci ya je ya yi sallah ya dawo ya zauna yana tunanin rayuwar duniya da yanda abubuwa suka canza mashi. Ajiyan zuciya ya saki yana ƙara ɗaukar wayar shi. Duk sanda zai ɗauka sai ya yi addu'ar Allah ya sa ba Ihsan ba ce ciki, amma ina, ita ɗin dai ce. Ƙarfe 5 su Muhammad suka zo gidan. Hira suka shiga yi bayan sun gaido Umma a part ɗinta. Muhammad kallon Ayan yayi ya ce, "Ango, ka sha ƙamshi." Kallon shi Ayan yayi ya kau da kanshi bai bashi amsa ba. "Ka dalla da kai ake, muna son mu yi masu magana su fidda mana ankon da zai dace ne." Yusuf ya faɗa mashi. Wani irin banzan kallo Ayan ya watsa mashi sannan ya ce, "Na fasa auren." "What?" suka faɗa a tare. "Me ne kake faɗi haka?" Yusuf ya tambaye shi cikin tashin hankali. "Anya ko dai ka haukace ne? Na ce wannan shirin bikinka muke yi da abubuwa." Ya ce, "Na fasa, amma ku kaɗai na faɗa wa tukunna." Miƙewa tsaye Muhammad ya yi, "Uban me kake faɗa ne haka? Menene yake faruwa?" Banza ya da shi. "Kambu, anya kana cikin hankalinka kuwa? Ana ta shirin yadda za a ce za a yi aure amma ka ce ka fasa? Haba, kuma ka ce kar wanda ya sani? Ka faɗa mana menene matsalar. Idan abin da za mu magance shi ne mu magance, mu abokanayenka ne." "Please, na ce kar ku faɗa wa kowa, zuwa next week plan ɗina zai zo ƙarshe. Lokacin sai in sanar da kowa na fasa." Ayan ya faɗa ba tare da ya damu ba. Da sauri Yusuf ya ce, "Wani irin plan ne?" "Ban sani ba. Idan ya zo ƙarshe zan faɗa muku," ya faɗa yana relaxing. "Kar ka aikata wani abu wanda za ka zo ka yi da na sani," Muhammad ya faɗa mishi. Daga manyan idanuwan shi ya kalli Muhammad sannan ya ce, yana cewa hakan ya yi ƙoƙarin miƙewa.
Ai kam ture shi Yusuf yayi ya koma ya zauna yana huci yana kallon shi. Me kake tunani? Waye kai? Uban me ta yi maka da zaka ce ka fasa aurenta? Eh, ka yi magana mana, Yusuf ya faɗa cikin ɗaga murya. Daga zaune Ayan ya nuna Yusuf da ɗan yatsa sannan ya fara cewa, "Wallahi ka ƙara gigin taɓa ni sai na zubda maka haƙora," ya faɗa a fusace sannan ya miƙe. Yusuf ƙara tunkuɗa shi, Muhammad ya yi saurin riƙe shi. Sannan ya kalli Ayan ya ce, "Guy, ka san abin da yake faruwa kuwa? Wannan abun ba abun ɓoye mana ba ne ba, kar ka ɓoye mana komai. Ko me yake dalilin ka, don Allah ka faɗa mana. Za mu baka shawarar da ya kamata." Wai dole ne? Na ce babu komai, na ce ina son ta kuma ni na ce na fasa. To me ne za ku dame ni ku sanya min wani ciwon kai? Na faɗa muku idan plan ɗina ya zo ƙarshe zan faɗa muku, amma dai aure na fasa. Ya faɗa masu. Ajiyar zuciya Yusuf ya saki sannan ya dafa shoulder Ayan, amma da yake ya riga ya hau sai ya buge mashi hannu yana cewa, "Cire man hannunka," ya faɗa cikin faɗa. Maganar shi ta ɓata wa Yusuf rai. 'Cause ya riga ya san in dai wurin Ayan ne. Cikin natsuwa Yusuf ya fara cewa, "Ba sai ka faɗa mana abin da ya haɗa ka da Ihsan ba. Amma kar ka aikata wani abu da ba daidai ba, wanda za ka zo ka yi da na sani daga baya." Yanda ya maganan ya sa Ayan kallon shi don har zargin ya ga bidiyo ɗin ya yi. Ayan riƙe ƙugun shi ya tsaya dab da Yusuf sannan ya ce, "Me ne kake tunanin zan yi wanda zan yi da na sani? Ni dai shawara na baka, in har ba za ka aure ta ba ka sanar da su Abba da wuri. Sannan ka manta da duk wani plan naka da za ka yi." Baki ya taɓe yana kallon Yusuf tun daga ƙasa zuwa sama. Sannan Abba, ka san kafin ka bani shawara, go and check your HIV status, ya faɗa a taƙaice. Ɓata rai Yusuf ya yi. Me kake nufi da hakan? Ya tambaye shi a fusace. Exactly what you heard, ya faɗa yana tafiya, don ya san ya baƙanta wa Yusuf. A fusace Yusuf ya bar falon yana huci da sauri Muhammad ya ce, Kar ka faɗi wani abu, ya faɗa yana bin bayan Yusuf. Dariya Ayan yayi yana cewa, "Ku dai kuka sani," ya faɗa yana shigewa bedroom ɗin shi. Bai damu ko su Yusuf da Muhammad sun tafi ba. Kwantawa ya fara kiran lambar Ihsan. A daidai lokacin tana zaune falon tare da sauran 'yan gidansa har da aminiyarta. Tana ganin kiran Ayan ta miƙe ta ɗau hanyar sama tana picking. Hira suka fara yi kamar babu abin da ke faruwa. Bayan wasu mintuna ya ce, "Sweet potatoes, za ki zo?" Ya tambaye ta cikin muryar shi. Ina? Ta faɗa don ta manta maganar da ya faɗa mata. Oh, kin ma manta, kenan baki damu da ni ba, sai an jima, ya faɗa mata ya fara ƙoƙarin katse wayar shi. Da sauri ta ce, "Please babe, wait. Wai kana nufin ba za ka zo ba?" Eh, bani da lafiya, ki zo dubiya tunda sai na buƙata. Ya faɗa fuskar shi murtuke. Ka jira ni ƙofar gidanku bayan sallar isha'i. Dan bazawarar dariya ya saki kamar mace sannan ya ce, "Hope you are not serious. Wai me yasa kuke wannan maganar? Don't you trust me?" Ya faɗa mata cikin natsuwa. Ba haka bane ba, na yarda da kai. Kawai ina jin kunyar haɗuwa da su Umma ne. Beside ka samu sauƙi. Baki ya taɓe sannan ya ce, "Tunda ba da rana bane, babu wanda zai ganki. In jira ki?" Ya tambaye ta. Shiru ta yi sannan tana tunanin ta ya za a yi ta je har can gidan su mom ba su sani ba. Idan za ki zo kawai ki faɗa min. Me ne kike tunani? Ai ka ma ji sauƙi. Da sauri ya ce, shikenan. Ya ce, to ko yanzu kaina ciwo yake mun, ƙila in koma asibiti, amma ko kaɗan ba na son in ji nesa da ke. Shi yasa na dawo gida, so za ki zo? To, shikenan. Na gode, Precious. Oh sorry, sweet. Ni gaskiya na fi son Precious, ta faɗa cikin shagwaɓa. Dariyar da bai kai ƙasan cikin shi ba yayi sannan ya ce, "Okay Precious," ya faɗa ya katse wayar shi. Abba na parking ya ga an buɗe ƙofar part ɗin Umma. Umma ya gani ta fito sam fuskar ta babu walwala. Yanda Abba yake ta nufo shi ma ya fito daga cikin motar. Gaida shi tai kamar yadda ta saba tana kumbure-kumbure. Hajiya, lafiya dai? Ya tambaye ta. Wajen Ayan zani, ta faɗa mishi. Yanda ta yi maganar ya sa Abba ganewa da akwai matsala. Ya yi laifi hala? Ya tambaye ta. Kai kawai ta girgiza don Umma na daga cikin iyayen nan waɗanda ba su son fallasa laifin yaransu ga mutane ko da ko ubansu ne. Ke dai ki bar rufa mashi asiri, ki faɗa min laifin da ya yi, in ji Abba da ke pretending kamar bai san abin da ta gano ba. Na ce ba komai, ta faɗa mashi, kawai ita gurin shi za ta je ta ci mishi mutunci. Murmushi Abba ya sannan ya ce, akan meye ne? Yarinyar da ta bar nan yanzun nan. Da sauri Umma ta kalle shi. Ashe kai ma ka ganta, ya ƙara faɗa. Ai kam sai Umma ta fashe da kuka tana cewa, yanzu Alhaji Ayan ya lalata rayuwar 'yar mutane. Under my roof, wallahi she was crying.
Duk da na san tana da nata laifin, amma wallahi mai raba ni da Abubakar gidan nan sai. Bata ida ba Abba ya kama mata hannu. "Taho ki ji," ya faɗa mata. Bin shi ta yi part ɗin shi, zaunar da ita ya, shi ma ya zauna gefenta. Hannu ya sa ya goge mata hawaye, sannan ya fara cewa, "Hajiya, ki yi haƙuri, yaran zamani sai addu'a. Ai dukan auren su saura kwana nawa? Kawai ki ƙyale shi, ki ji ki dinga yi mishi addu'a. Dan duk su biyu suna da laifi, Allah kawai ya shirya," in ji Abba. Umma share wasu hawayen ta yi sannan ta ce, "Yanzu Alhaji, you want me to pretend as if nothing happens?" Kai Abba ya gyaɗa mata alamar i, amma Alhaji daban haushi. Allah kaɗai ya san sau nawa yana kawo ta nan gidan. Murmushi Abba ya yi, "Ai ba ka rantsewa yaran zamani, rashin haƙurinsu ya yi yawa ne. Abin da suke wa ƙwaƙwa wata rana zai ishe su. Daɗin abin aure za su yi, su je can su gane." Umma kallon shi ta galla mishi harara. "Kai matsalar ka kenan, kullum baka ɗaukar abu da muhimmanci." Dariya, "Ai in ka biye wa yaran zamani sai hawan jini ya kama ka. Kuma ƙilan babu abin da ya shiga tsakanin su, maybe dubiya ta zo." Ƙara hararar shi ta zo dubiya kuma sai ta koma da kuka. "Kai dai kai a bar maganar, amma sai na yi maganin Ayan." Ta faɗa cikin ɓacin rai. "Ki haƙuri my love, mun dai kawai mun haife su, amma san ba mu haifi halayensu ba." Bata ƙara cewa komai ba, ta miƙe ta haɗa mishi ruwan wanka. Ayan kan bai san wainar da suke toyawa ba, kai kwanciya yana tunanin yadda zai lallaɓa Ihsan ta amince da shi ta bi shi sabon gida. Ya fi minti 40 kwance yana planning, kawai sai ya saki murmushin ƙeta ya ɗauki wayar shi. Ihsan kam duk yadda ta so controlling kanta ta kasa. Kuka ta dinga yi har ta iso gida, kawai sai ta ji ta tsane shi. Nan tun da aka haife ta bata taɓa ganin yanayin namiji a hakan ba sai yau. Wani irin haushin shi ta dinga ji. Ganin hawayenta ya ki tsayawa ya sa ta kasa shiga falo don tana tsoron kar su Mom ko Husna a gane abin da ke faruwa. Ɗakin baƙi ta buɗe ta shiga ta zauna. Ta buɗe sabon babin kuka. Bata daɗe da zaunawa ba tana kuka, sannan daga baya ta shiga bathroom da ke wurin ta wanke fuskarta tare da gyara fuskarta da gashin kanta da ya ɗan barbaje. Sannan ta fito ta tar da wayar tana ringing. Jin ringing ɗin ya sa ta gane Ayan ne. Wani irin tsuki ta ja ta ɗauki wayan ta yi rejecting wayar. Daga can ɓangaren Ayan kallon wayar yayi ya ɗaura fuska yana cewa, "Ni za ki ma rejecting ɗin waya?" Ya faɗa yana ƙara kiran lambar. Ihsan na dab da shiga falo wayan ta ya ɗauki ƙara. Tsayawa ta ta jingina da bango tana lumshe idanuwa. Picking tai sannan ta ce, "Menene?" Ta faɗa cikin tsiwa. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya insha Allah.